Tsawon kwana nawa take yi kafin ta ci screen ko ma ta lalace baki ɗaya? Doguwar muhawara aka samu kan a hannun wa waya ta fi saurin lalacewa tsakanin maza da mata. Malam Rabi'u daga Kano ya shaidawa DW Hausa cewa waya ta fi saurin samun matsala a hannun mata, domin shi mai ɗakin sama ba ta yin cikakken wata 2 ba tare da wayarta ta lalace ba, inda ya alaƙanta irin haka da sakaci na wasu matan, musamman a ajiye waya inda bai dace ba. Ita kuwa Malama Aisha daga Katsina karewa ta yi, inda ta ce bai kamata ma a zargi mata da saurin lalata waya ba, domin kuwa a mafiya yawan lokuta suna amfani da waya yayin gudanar da wasu aikace-aikacen gida, ga kuma zama tare da yara a ɓangare guda, inda ta ce a don haka dole wayar su ta fuskanci haɗarin lalacewa saɓanin ta maza da kullum tana aljihu. Sai dai duk da haka ta ce akwai matan da ke amfani da waya na tsawon lokaci ba tare da ta samu matsala ba. Da DW Hausa ta dangana ga Malam Abu mai gyaran waya da ke Kano kuwa, ya shaida mana cewa saurin lalacewar waya ya danganta ne da yadda aka yi amfani da ita, walau a hannun namiji ko na mace. To amma fa ya ce yawancin gyaran wayar mata da yake karɓa zaka ga ta ci screen ne ko ta faɗa ruwa, inda yawancin ta maza kuwa ana kawo musu babban gyara ne wanda ya shafi inji ko ma lalacewar ta baki ɗaya. Shin wa kuka sani wanda waya ke saurin lalacewa a hannunsa? Ku sanya mana sunan shi a comment section.
DW Hausa, Hausa, Hausa.